أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji cikin birnin Azare, jihar Bauchi, Najeriya. Karatun da muke yi a cikin wannan littafi na Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa salam, wanda fadilatul Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakpuri ya rubuta rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi bayani dangane da kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abdul Muttalib, da irin karrama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa ta hannun Abdul Muttalib kakan annabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake bayyana da rijiyar Zamzam kamar yadda muka karanta. Kuma a dalilin Abdulmuttalib ko ta hannunsa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da Abraha, wanda ya zo da giwaye daga dara domin ya rusa ɗakin Ka'aba. Kuma mun ga yadda Abdulmuttalib kakan annabi ya alkawari ko ya alwashi. Alwashi shine mutum ya ɗora ma kansa abin da bai ɗora, wato ya ɗora ma kansa abin da Allah bai ɗora masa ba a matsayin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa an-nazar, wannan shine alwashi. To kakan annabi Abdul Muttalib yayi alwashi, da ma'ana yayi alkawari idan har Allah ya baki ƴaƴa maza zarata guda 10 ko fiye da haka, to zai yanka ɗaya daga cikinsu. Kuma sai Allah ya cika masa alkawarinsa, wato sai ya cika masa ko fatansa abin da yake nema. To yanzu mai rage shi alkawarin da ya yi shi ne zai cika. Da waɗansu malamai wani ƙarin bayani ne, babu bambanci tsakanin uba da kaka. Wannan kullum muna bayani, inda an ce wannan shine mahaifin wane, wannan shine baban mahaifin wane, kun ga an samu uba an samu kaka kenan ko? To shi wannan jika yana iya tsallake mahaifinsa ko da gangan ne, ya kasance an kai shi firamare ko islamiyya ko ina ne, a yi masa takarda daga sunansa sai sunan kakansa, ba ma na mahaifinsa ba, saboda duk ɗaya ne. Yanzu ubansa ko yana da rai, idan aka ce an tsallake sunansa zai ji haushi don an sa sunan ubansa shi din. Ina fata an fahimci magana. To malaman fiqh suna bayani da yawa akan haka. Da Allah ta'ala ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum. Ku kiraye su da ubanninsu, amma idan ba ku san ubanninsu ba, to ku kiraye su da ‘yan uwanku ko majibinta al'amuran, kamar ka haɗu da wani ka ce mai gidana, ko ka ce masa ɗan uwana, ya kai ɗan ɗan uwana. Amma abinda ake so a kira mutum da sunan mahaifinsa, ba a son yin ƙarya, ba a son yin ƙarya. Amma in ba a sani ba, to shi kenan ana iya ce masa ɗan uwan wane, don ya fi sauƙi. Tunda akwai ɗan uwantaka na musulunci na malmomi na ikhwatu fa aslihu baina akhawaykum. To don haka A ƙarƙashin wannan aka ce mutum ya tsallake sunan mahaifinsa ya sa sunan kakansa, to shi ma yana cikin aba'uhum. Tunda ai Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadaruna, to aba'ukum iyayenku, iyayensu ma iyayenku ne, iyayen iyayensu ma iyayenku ne, dukansu abun abun ne. Wadawhum la abaihim huwa aqsatu inda Allah. To wannan ya hada hadda kakanni su ma sun shiga. Mafiya yawa aka zo fasara aka ce alaba ana nufin iyaye maza wanda suka haihu, suka haifi yaro ko yara. Alajida kakanni su kuma su ne suka haifi iyayen da suka haifi ‘ya'yan. Sai aba'ul ajidad, su da larabci haka ake faɗa. Wato iyayen kakannin, kaga abin yayi yawa kenan. To shi yasa abun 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 ake bari. Kamar yadda manzo Allah ya ce a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Wannan ingantacciyar magana ce. Annabi ya ce ni annabi ne ba ƙarya ba. Yana faɗa ne a fili ya ce a nan nabiyyu la kadhib, ni annabi ne ba ƙarya ba. Ana ibn Abdul Muttalib, ya ce ni ɗan Abdul Muttalib ne. Alhali kowa ya sani babansa Abdullahi, amma sai ya tsallake Abdullahi. Wasu malamai suka ce daɗin daɗawa saboda hannun kakansa ya fara girma, a gaban kakansa aka haife shi, kakansa shi ya sanya masa suna. To bayanai dai haka wannan kenan. Domin ɗan biladi ne, muka ɗan yi wani bayani hakan nan, bayanin fiqh. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ya'ya ma Abdul Muttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ga abin da ya faru, ko ga ƙarin bayani bisa muhallin shahid namu, shine asalin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Abdullah walidu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Darasin mu na 28 ko? Abdullahi bin Abdul Muttalib shine mahaifin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummuhu, mahaifiyan Abdullah mahaifin Annabi, sunanta Fatima. Kun ga kenan wanda ya gwada sunayensu suna maimaitawa ne. Fatima, Annabi ya zo yayi abin nan ya sanya mata Fatima. Haka suke maimaitawa. Irin wannan maimaici ɗin nan babu matsala. Ka haifi yaro ka sa sunan kakanka, ka haifi yaro ka sa masa sunan baffanka, a haifa maka ya ka sa sunan ummanka ko goggonka. Wannan yana da kyau. Shi yasa malamai suke cewa mai suna ba haramun ba ne, sai dai abin da yake gudu a je a yi maka mai suna da shashasha, to akwai matsala. Don ana gwada kaman kai ma ka ɗauki hannunsa kenan. Ko kuma a mata mai suna da ɓarauniya, ai kun ga akwai matsala. To shine abin da ake gudu kawai. Wannan ya gwada ake idan za a yi mai suna, ya kamata a rinka yin mai suna ba saboda kuɗi ko siyasa ba. Ba saboda kuɗi ko siyasa ba. Na sake nanatawa. A yi domin Allah. To Fatima sunan mahaifiyar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kusan a larabci ana iya daukewa ce abin nan kana da iyalinka sunanta Fatima, in kana son kai mata kira na style sai ka ce Fatim. Don Aisha ce fa me zaka ce? Aish. Annabi yana faɗa ma Aisha haka, yana ce ya Aish, Aish, Fatim, Fatima kenan. Ko Fatim. Mun ɗauke ga abin nan ne. Asalin sa wato Fatima, Fatima ba'da hadha tadalluli la in kunti qad atmati sarmi fa ajmili, in ji Imru'ul Qais. Fatima mahla ba'da hadha tadalluli la in kunti qad atmati sarmi fa ajmili. Na'am. Fatima bintu Amru Bunu A'id bunu Imran bunu Makhzum bunu Yaqza bunu Murra. Kun ga inda suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan. Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib, haka za ka yi ta tafiya. A can wajen kakanninsu suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana Abdullahi ahsana auladihi Abdul Muttalib, ahsana auladi Abdul Muttalib. Wala ya gwada auren dangi kenan. Auren dangi ba matsala ba ne, sai dai kawai in bai kyau ba ne akwai matsala. Amma inda yayi kyau to ya fi komi daɗi auren dangi. Wa kana Abdullahi ahsana auladi Abdul Muttalib. Abdullahi ya kasance mafi wato ahsana yasa ana, amma wani waje suka ce habba, mafi ƙauna a cikin 'ya'yan Abdul Muttalib. Allah ya kallafa masa son ran wannan, wato son wannan bawan Allah shine Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa afahum wa ahabbahum ilai. Yasa suka ce ahsana, don ahsana yana nufin kyau. Amma dukan su Larabawa su suna da kyau. Wa afahum kuma ya fi su kamewa, wa habbahum ilai wato ya fi kaunansa. Wa huwa zabi shine wanda yanka na alwashi na alkawari ya fada a kansa. Wa zalika yadda al'amarin yake, ana Abdul Muttalib, lalle Abdul Muttalib lamma tamma abna'uhu ashara, lokacin da 'ya'yansa maza suka kai 10, wa Arafa annahum yamna'una, kuma ya gane cewa su 10 nan idan sun tsaya za su iya magance masa komai, za su iya kare shi daga komai. Sai ya tara su, akhbarahum, ya ba su labari bi nazarihi, da alwashi da alkawarin da yayi wa Allah. Muna bin mamaki, fa ta'uhu, dukansu suka ce sun yarda idan yanka ta fada a kansu sun amince. To kaga yaya masu biyayya. Amma yanzu kai kana da yaya 15 ka tara su ka faɗa musu wannan, za su ce bari su je gefe su tattauna. To wani ba daga fitan nan fa, tun da in ya riga ya fita ya tsere, to ya tsere kenan, ba zai sake dawowa ba. Ya ce to babu kuma bayan ya haife ni kuma ya yanka ni, ai ba zai yi ba. To wani ma ya bar gari kenan, ba za a sake jin labarinsa ba. Amma fa ta'uhu suka yi masa da'a da san abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail alaihi wassalam. Nun kamar maimaici ne. Na'am. Faƙila aka ce innahu aqra bainahum ayyuhum yunhar aw yanhar. Yayi ƙuri'a a tsakaninsu wane ne zai yanka. Aqra'a shine yayi ƙuri'a. Alqur'a ƙuri'a da Hausa. Wannan jefa ƙuri'an nan, ƙuri'an nan da ake faɗa kalmar Larabci ne, ba kalmar Hausa ba ce. Kuma malaman hadisai sun ambaci alƙur'a tunda annabi idan zai fita tafiya yakan yi ƙuri'a a tsakanin matansa. Amma ba wannan sai mai mata biyu ko mai mata uku ne zai samu wannan strategy. Mai mata ɗaya kan wannan ba babinsa ba ne. In zai yi tafiya ya ƙuri'a a tsakanin matansa, duk wanda ƙuri'a ya faɗa a kanta da ita za a fita. Ko da kuwa akwai bambanci na wurare. A ce ka zo ka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta faɗa kan uwar gida. Ashe yayu za ka tafi da ita, za ka ɗebo yayi kenan. A gama magan lawo. Eh, aka tafi da ita yayu. Da aka zo aka sake ƙuri'a, kawai sai amarya ta ɗauka, ita kuma ina za a kai ta, ashe Shagamu za a je. Eh, ai kaga akwai bambanci tsakanin Shagamu da yayu ko? Yawa akwai bambanci. Eh, to su matan da masu biyayya ne, amma kaga matan yanzu ba za su taɓa yadda ba, sai dai idan sun fahimci addini yadda ya kamata. Eh, saboda haka asalin ƙuri'a musulunci ya yadda da ƙuri'a, a ringizo ne musulunci bai yadda da shi ba. Wa ma kunta ladaihim Iz yulquna aqlamahum ayyuhum yaqulu Maryam wa ma kunta ladayhim iz yaktasimun. Abinda Allah ya faɗa kenan. Hatta annabawan Allah sai da suka yi ƙuri'a, amma ba irin ƙuri'an Najeriya ba. Eh, ƙuri'a na gaskiya da adalci. Wannan kenan. To, me yasa ake ƙuri'a? Lokacin da aka ɗan samu ishtibaki, wane ne zai ba da kansa? Kun san nan wajen haɗari ne. Waye zai da yanka shi? Babba ko na tsakiya ko kuma ɗan auta, kuma dukansu sun girma. To shi yasa ake yin ƙuri'a. Kun ga kaman wajen gado ne, akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza. Sai kowa ya zo ya ce shi yana son abu kaza ya fada cikin gadonsa. To ba za a yadda ba. Sai rigima ta yi yawa, to sai a yi ƙuri'a. In aka yi ƙuri'a, to duk wanda ya ɗauki wannan kason haka Allah ya hukunta nasa ne. Saura su haƙura kawai. Ba ma sai an je gaban alƙali yana jayayya ba. In dai har za a yi ƙuri'a da adalci. To da aka yi ƙuri'a, fasaratil qur'atu ala Abdullah. Kawai sai ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi mahaifin annabi, shi za a yanka. Kuma mahaifinsa ya fi son sa. Eh, kun ga wannan bala'i ne, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ambata ma Annabi Ibrahim. Ya faɗa masa, inna hadha, lalle wannan la bala'un azim. Bala'i ne wanda yake mai girma. A ce mutum zai yanka ɗansa kuma a babin ibada, neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana habban nasi ilai, ƙwarai a cikin ‘ya'yansa ya fi ƙaunansa. Faƙala, da aka ce ya ƙuri'a ta faɗa kan ɗanka Abdullahi, budan bakinsa sai ya ce, Allahumma huwa aw mi'atun min al-ibil. Ya ce, ya Allah, ka san ina son wannan yaro, ni dai na yadda ko shi ko raƙuma 100, ko raƙuma 100 aka ce mika zan mika, na yadda akan yanka shi. Kun ga wannan ya gwada lalle da aka faɗa masa ƙuri'a fa ta faɗa kan Abdullahi, hankalinsa ya tashi, hankali ya tashi. Thumma aqra bainahu wa bainal ibil, sai kuwa aka ce to yayi ƙuri'a mana tsakanin Abdullahi din da raƙuma. Sai yayi ƙuri'a, wa taratil qur'atu ala al-mi'ati min al-ibil, shine sai ƙuri'a ta faɗa kan raƙuma 100. Ba domin haka ba, to da wanda za a yanka shine wa Abdullahi bin Abdul Muttalib, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma inda an yanka shi da bai haifi annabi ba. Eh, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo jarabawa. Na'am. Wakila aka ce innahu kataba asma'ahum fil qida, ya rubuta sunayensu a cikin kifiyoyi na neman sa'a. Suna da kifiyoyi na neman sa'a, mun ambace su a can baya. In suna neman sa'a suna amfani da shi. Ko wanda zai je ya tare annabi ya samu raƙuma 100, ya sai da ya amfani da kifiyoyi na neman sa'a. Kuma Ubangiji ya yi gargaɗi a kan waɗannan kifiyoyi domin sun yi amana da su, amma aƙida ce ta jahiliya. An ce ga annabi ya zo wucewa, ya ce to ya nemi sa'a, sai sa'an ta gwada masa kar ya je, ya sake ta gwada masa kar ya je, ya sake ta gwada masa kar ya je, ya kakkarya su. Ya ce ga raƙuma 100 ina ganin arha, ku ce mun kada in je. To kuma da ya je shi ma nan aka ta dirama, za mu samu tarihin sa nan gaba. Lokacin da annabi ya zo hijira ya ratsa ta ainihin ƙauyensu. To suna amfani da waɗannan kida. Akwai kifiyoyin a jikin ɗakin Ka'aba, akwai kuma masu kulawa da kifiyoyin. Kaje sai ka ba su wani abu, in ka ba su wani abu sai su nema maka sa'a. Kasuwanci ne, aure ne, ko wani aiki ne, ko za ka canza gari ne, za ka yi ƙaura, ko ma menene. Shi yasa musulunci ya kawo mana istikara. Duk abin da za ka yi, ka yi istikara. In ka yi istikara ka huta. Kuma ka sa wani ya maka istikara cuwa-cuwa ne. Kai ka zauna ka yi da kanka.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تعلم ولا أعلم وتقدر ولا أقدر وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، wannan auren da nake nema a kasuwar kaji, ko da yake ba a to kar wani ya fassara ne ai, a je a kai labari wa mata na a za a yi ta rigima. Eh, yi ne anna hadha al'amra, ko ma menene sai ka ambata, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi aw ajilihi faqadurhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, noman nan da zan yi a alimari, alimari ne ko ina ne, ina jin garin tabo ne ko eh, kana neman zabi, sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa adilihi aw ajilihi wasrifu anni wasrifni anhu wa qadur li alkhayra haythu kana thumma raddini bihi. In kai wannan ka gama. Sahabi ya ce annabi yana karantar da mu wannan addu'a kamar yadda yake karantar da mu sura daga cikin surorin Alkur'ani. To kaga nan aka kashe maganar neman sa'a. Na'am. To amma da yake su a zamanin su musulunci bai bayyana ba, tunda ba a haifi ma wanda ya zo da addinin musulunci da Ƙur'anin ba. Eh, shi yasa aka ce innahu kataba asma'ahum fil qida, ya rubuta sunayensu a cikin kifiyoyi na neman sa'a. Wa ataha, ya ba da su maqiyama Hubal, mai kula da gunkin Hubal. Hubal shine wanda yake kan ɗakin Ka'aba. Mun yi bayani a can baya, suna girmama shi ƙwarai da gaske. Lokacin da Abu Sufyan yake cewa wujila Hubal, wujila Hubal, kamar ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, shine wujila Hubal, wujila Hubal, wato gunkin Hubal ya girmama. Maza Allah ya ce ala tujibu, ba za ku amsa masa ba, yana kiran gunki yana ce yafi kowa girma. Suka ce to da me za mu amsa? Ya ce ku ce Allahu ala wa jal. Shine suka ce Allahu ala wa jal. Ya ce ai na yi haka ne daman don in gane. Ya ce kai mai magana nan na gane muryanka. Eh, ya ce yana ji. Ya ce na gane muryanka kuma na san ba za ka man ƙarya ba, kai ne Umar ɗan Khattab, ba Ibn Khattab ba ne? Ya ce ni ne. Ya ce abin da kake jin haushi yana nan. Ya ce to na san ba za ka mun karya ba, tunda na jagoranci yaƙin Uhud, mun zo mun kore ku a filin daga, ina son maka tambayoyi. Shin annabin nan yana nan? Sahibinsa Abubakar yana nan? Ya ce dukkansu suna nan, abin da yake bata maka rai yana nan daram. Ya ce to da sauran aiki. Ya ce musu da sauran aiki. To mun kawo wannan ne saboda bayanin gunkin Hubal. Na to da aka ba da waɗannan sunaye a jikin kifiyoyi wa wanda yake kula da gunkin Hubal, fa daraba alqidaha, sai ya buga kifiyoyin. Fa kharaja alqathu ala Abdullah, kawai sai ga gunki abin nan, sai ga kifiya ta fito da sunan Abdullahi, bugu na farko kenan. To da sunansa ya fito, fa akhadahu Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya ce to babu makawa, kawai sai ya kama ɗansa. Wa akhadha shafra, kuma ya je ya ɗauko wuƙa. Kuma aqbala bihi ila al-Ka'ba, ya fiskanto da shi ɗakin Ka'aba, zai yanka shi kamar hadaya kenan, tunda daman za a yanka ma Allah ne subhanahu wataala. Li yadhbahu, domin ya yanka shi, ya danne zuciyarsa. To shi yasa duk mutumin da yake da wani abu wanda yake so na zuciya ya saba, to ya danne zuciyarsa, kamar yadda Allah ya ce wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Inda mutum ya hana ransa abin da take so, tunda inna nafsa la'amaratun bisu'i.
Saboda rai ita tana son abin da zai faranta mata, abin da za ta ji daɗi kawai, abin da za ta yi walwala. Rai ba ta son takuri. To ya riga ya danna zuciyarsa, ya ɗauko yaro ya tinkaro ɗakin Ka'aba zai yanka shi. Fa mana'atu Quraishun, sai Quraishawa suka zo suka yi tsayuwan dirjan, suka ce a'a, suka hana. Wala siyama akhwaluhu min Bani Makhzum, musamman ma kawunayensa daga kabilan Banu Makhzum, suka ce a'a, ya za a yanka dan yar uwanmu? Wa akhuhu Abu Talib, sannan da dan uwansa Abu Talib ya ce a'a. Abu Talib wanda suke uba ɗaya uba ɗaya, ya ce ya za a yi a yanka? Amma shi ma an ce ya nemi taimakon kawunaye ne, ya ce su shigo, tun da shi ba zai fito na fito da mahaifinsa ba, ai ba zai yi ba, ba zai fito na fito da mahaifinsa ba. In wani lokaci in ka duba ka gani mahaifinka ba za ka yi fito na fito da shi ba, to ka je ka kama kafan wani babban ka ko wane ne, shi ma akwai na sama da shi, haka yake yi. Amma ga abin da yake da muhimmanci, don su za su iya tankwasa shi sai ya yi. Yanzu idan aka zo aka samu matsala, ka ce ma yarinya ba za ka aurar da ita ba, babu ruwanka, sai aka je aka bi ta wajen yan uwanka, kuma alhali wannan abu kai ne baka da gaskiya, kuma kai ne mahaifinta, sai yan uwanka suka zo suka daura mata aure a matsayin waliyai second hand, suka daura mata aure ƙwarai da gaske, suka ce su sun yadda, ko aka samu wani ko kawunka ne ko menene, ya ce a'a, inda abu kaza ne, ku je ku zo lokaci kaza ne zan ba da auren. Kai kuma da ka zo ka ce to duk wanda ya ba da auren da duk wanda ya je wajen ni na yanke alaka, in ka je lahira za ka yi bayani. Warai da gaske, in ka je lahira za ka yi bayani. To ya ake so a bata ta je ta yi karuwanci? Kai kenan kana nan ba wanda zai tankwasa ka? Eh? Kawai don ka samu limanci ba wanda zai tankwasa ka misali. A ba da biyu nake ba, da ɗaya nake. Na'am. Saboda haka shi yasa suka zo suka yi banga-banga. Fakala Abdul Muttalib, shine sai Abdul Muttalib kakan Annabi ya ce fa kaifa asna'u bi nazari, ya ce to ya zan yi da alwakin da na yi? Fa asharu alaihi, fa asharu alaihi, shine suka bashi shawara. Suka ce an yati irafa, suka ce ya je wajen wata bokanya, boka mace, fa yasta'miraha, ya je ya nemi shawarinta, za a samu warwara. Fa ataha, shi ko ya je same ta. Fa amarat an yadriba alqidaha ala Abdullah wa ala ashr min al-ibil. Tunda da mun su suna daga cikin shugabannin su, mun karanta a can baya. Larabawa sun yadda da waɗannan a zamanin jahiliya. Shine aka je aka tace to fa amara, sai ta yi umarnin an yudraba alqida ko an yadriba alqida, ya buga kifiya ala Abdullahi wa ala ashr min al-ibil. Za a sake ƙuri'a, a buga kifiyan ƙuri'a a bisa Abdullahi da raƙuma guda 10, zubin farko abinda za a yi kenan. Saboda haka a samu kifiyoyi guda biyu, ɗaya a sa Abdullahi, ɗaya a sa raƙuma guda 10, sai a jefa kifiyan da ta fita, to shine hukunci. Ita wannan bokanya abinda ta faɗa kenan. Su ko a wancan lokaci bokayen nan tamkar malamai ne, da tamkar malamai ne. A yanzu ma za ka ga in ka ji wani ya ce maka, wani babba ya ce maka malam, to boka ne, kuma ƙarya ne. Dun boka ba malam ba ne, ba malam ba ne, mai halakarwa ne. Walaqad alimu laman ishtara kuma lahu fil akhirati min khalaq wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Na'am. Yace fa tace fa in kharajat ala Abdullah yazidu asharan min al-ibl. Tace amma ita tana ba da shawara a je a yi na farko, idan sunan Abdullahi ya sake fitowa a sake ƙara 10, idan sunan sa ya fito a sake ƙara 10. Tace mu jarraba mu gani. Saboda haka fa in kharajat ala Abdullahi yazidu asharan min al-ibl, idan Abdullahi yayi ta fitowa shi za a yanka, to ai ta ƙara goma goma hatta yarda rabbuhu, har sai ubangijinsa ya yarda. An samu canji kenan. Na'am. Fa in kharajat ala al-ibli naharaha, Idan kuma bugun farko su raƙuma 10 su ne abin ya fada a kansu, to sai a je a yanka su, a soke su. Amma fa su idan suka soke, to mutane fa ba za su ci naman ba. Mutane ba sa cin nama. Wani abin mamaki, dabbobi ma idan aka ajiye musu ba sa cin nama, sai dai tsutsotsi, sai dai ya lalace haka. Zai yi ai wani abu ne kamar canfi. Canfi kana yadda da canfi matsala ne, kana yadda da shi ka shiga matsala. In baka yadda da shi ba abin da zai maka, ba duji ba ko kowace irin halitta ce wanda tafi duji, ba abin da zai dame ka. Sai yanzu wani yana ganin duji sai ya razana, sai ya wuni ba zai fita ba saboda kawai duji. Malam Usman, ka san duji? La hawla wala quwwata illa billah. Da mata da ya'ya baka san duji ba. Kai ka san duji? La hawla wala quwwata illa billah. To kai dan gida Alhaji, ka san duji? To ni kan me ake kiran duji ne a nan? Oh, oh, ya ba. To Allah ya kyauta. Amma dai kun ga lalle karatun mun nan kai, wato akwai waɗanda ma ba su gama sanin. Na. To abin da ya faru kenan. Fa in kharajat ala al-ibli naharaha faraja'a. Shi yasa Abdul Muttalib sai ya dawo wa aqra baina Abdullahi wa baina ashrin min al-ibil. Sai ya ƙuri'a tsakanin ɗansa Abdullahi da raƙuma guda 10. Fa waqa'atil qur'atu ala Abdullah. Sai kifiyan ƙuri'a sai ta fito a bisa Abdullah. Kun ga suna insisting shi fa za a yanka. Saboda haka falam yazal, bai gushe ba, yazidu min al-ibli, yana ƙara raƙuma asharan asharan, goma goma. Wala taqa'u al-qur'atu illa alaihi. Ƙuri'a ko kifiyan ƙuri'a ba ta faɗawa sai akan Abdullahi da an balagatil iblu mi'a, sai da raƙuma suka kai 100 tukuna. Ana ƙara goma goma sai da suka je 100 cif. Kun gane sau 10 kenan. A na 10 da aka yi 100 shi da sai ƙuri'a ya faɗa kan raƙuma guda 100. To tun daga wannan lokaci sai shi Abdullah, abin nan, shi Abdul Muttalib sai ya yanke hukunci, ya ce to yanzu diya idan an kashe mutum, diya ta tashi daga raƙuma 10 zuwa 100. Duk wanda ya kisa, inda an yafe masa zai biya diya, to raƙuma 100 zai bayar. Kuma na abin mamaki, da musulunci ya zo, raƙuma 100 ɗin ya tabbatar. Yanzu a lissafin su kuɗin da ake raƙuma guda 100, yana jin ko miliyan 800 ne, wajen miliyan 800, saboda raƙuman da za a bayar manya-manya wajen miliyan 800. To ma ka dawo ka ce a bektara guda 100, nawa ne kuɗin bektara? Da ya kama ajiye raƙuma, abin da mutum zai fi ganewa ɗan zamani ko shine bektarori, bektara guda 100 nawa ne kuɗin bektara? 750 ko? Ai to miliyan nawa? Inda za a samu great bektara, ai da su aka yi ta yayinsu, musamman waɗanda suke yawo hanyoyi daban-daban. Wannan yana gwada ran ɗan adam yana da muhimmanci, yana da daraja. To an yi ƙuri'a tsakanin Abdullah bin Abdul Muttalib da raƙuma guda 100. To yanzu kan kifiyan ƙuri'a ta faɗa akan raƙuma guda 100. Fawqa'atil qur'atu alaiha, shine abin ya faɗa a kansu. Fa nuhirat, sai aka yanka su, ko fa naharat. Wani haka zai karanta ko? Zaka ce fa naharat zai zama wani iri. Fa naharaha, fa nuhirat, sai aka yanka su. Summa turikat, sa'annan aka bar su.
La yalidu anha insanun wala sab'a. Dan adam ko wata dabba ba ta bi kai. Haka aka bar su suka lalace. Saboda me? Saboda na alwashi ne. Kaman a ce an bari ma aljanu ne, an bari ma halittun ɓoye, ba haka suke bala ba? Sai ka je ka ba da rago an yanka, an ce ma halittun ɓoye ne, ka nemi rago ka rasa. Daga nan shi bokan da ya maka wannan kawai ya sa cikin dare an soya masa ragonsa. Ko ma ba yanka ragon ba, kawai cikin dare an fita da shi an kai shi, an kai kasuwan abin nan Adamami, an je an sayar. Ai dama dabaran da suke kenan, ba gaskiya ba ce. Na, to abin da ya faru kenan. Wa kanat diyatu fi Quraish, sai diya, wato da diya ta kasance a cikin Quraishawa, wa fil arabi da sauran Larabawa, ashara min al-ibil, raquma 10 ne. Fajarat ba'da hadhihi alwaqa 100 min al-ibil, saboda haka sai suka koma kan raƙuma guda 100. Wa aqarraha al-islam, da musulunci kuma ya zo sai ya tabbatar da haka. Idan namiji ne aka kashe raƙuma 100, mace tana da rabin diyyar da namiji. Wannan shine. Waruya an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma an ruwaito daga annabi annahu qala, ya ce ana ibnu zabihaini, ya ce ni fa ƴaƴan waɗanda aka yi yunkurin yanka su ne guda biyu. Ya'ani Isma'il, yana nufin annabi Isma'il, wanda shi tarihinsa Ubangiji ta'ala ya ambata cikin Alkur'ani. Shine wanda muka ambata, Ubangiji ya ce lalle wannan bala'i ne wanda yake bayyananne, bala'i ne mai girma Allah tabaraka ta'ala ya ɗora masa. Kawai mafarki yayi, kuma sai da yaro ya girma, falamma balaga ma hu saya, ai sai da ya girma. In ka ji an ce a sa'i shine yaro zai iya kare ka. Ya ce ya kai ɗana, ni ba na yi mafarki ina ganin ina yanka ka. Ya ce aka aikata, insha Allah za ka same ni min sabirin, cikin masu haƙuri. Saboda haka lokacin da ya ɗauke shi ya tafi da shi, aka ce shaidan ya samu mahaifiyarsa. Kin san ina za a tafi da ɗanki, za a jefa a yanka shi ne, ta jefi shaidan. Ya zo ya samu annabi Ismail ɗin yana tafiya da mahaifinsa, mahaifinsa yana gaba. Ya ce ba za a je a yanka ka ne ba. Shi ma ya ɗauki tsakuwa ya jefi shaidan. To da mahaifinsa ya gan shi yana delaying, yana ɗan jinkiri, ya ce ka zo ka wuce gaba. An ce shaidan gadan-gadan ma ya zo ya ce haba kai kuwa, yanzu ka je ka yanka ɗanka, ba wanda ya taɓa yanka ɗansa sai kai. Yaro a wajen mahaifiyarsa shi kaɗai, ka zo ka yanka shi. Shi ma annabi Ibrahim ya ɗauki tsakuwa ya jefe shi. Aka ce dalilin jifan shaidan kenan a lokacin aikin haji idan an je aljamara. Aljamratul ula, thumma alwusta, thumma alaqaba, ko kuma as-sughra wa hiya al-akhira. Jamrori ne za a gansu guda uku a jere. A wani tarihin kuma aka ce shaidan ya zo ya samu annabi Ibrahim ne ko annabi Ismail, ya jefe shi a na farko, ya sake zuwa na biyu, ya jefe shi, ya sake attempting na uku, ya jefe. Ya sa aka ce a yi jifan shaidan idan aka tafi aikin haji. A ranar sallah za a yi jifa, sannan kuma da ranakun Mina guda biyu ko guda uku, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn, har zuwa ƙarshe. Idan mutum ya je jifan shaidan ba sai ya ta karkara ba, koyi ne da annabi Ibrahim. Amma za ka ga wani ya ɗauki abu ya yi ya yi ya yi ya je ya jefa. Malamai suka ce masu yin haka jahilai ne. Kawai ka ɗauki tsakuwa ka jefa wanda bai wuce da kaɗan ya fi wake ko kwayan gyaɗa ko gujiya. Saboda ma yadda ribibin mutane ke da yawa, in kai kuskure ya tsallaka ko ya daki wani ba zai masa lahani ba. Sai dai kusan ya zo da tsautsayin ya daki idon mutum zai iya tsiyaye masa ruwan ido. Amma za a ga da masu ɗaukan takalma da sauransu. Ayyakan shaiɗan shi ne ka gyara halinka, ko ba ka ba? Shi ne babban magana. Ba ka je kawai can Kana ta karkara ba. To kaga Ubangiji ta Allah ya ba da labari a cikin Qur'ani, ba sai mun kawo ba duka gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fansar da shi da abin yanka wanda yake mai girma. To daga nan ne sai ya kasance da lahiya da hadaya da suna ana yin su ne a cikin bahimatul an'am, imma raƙuma, imma shanu, imma awakai da tumakai. To wannan kuma za ka zo wajen walima da menene neman lada, don kaka damu wannan ko kaji ko talotalo ko agwagi ko menene, tunda dai na mutane suna kwaɗayin nama, to naman ne, in dai nama ya halatta shi kenan. Eh, amma in aikin ibada ne ta ƙarruban ilallah, musamman waɗannan figas ɗin da muka ambace su, to sai da ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi bahimatul an'am. Amma na ganin dama, yanzu ka samu kuɗi, ka je wajen makanikancin ka, ka samu kuɗi, tunda Allah ya sa ka samu kuɗi ranar kuɗin da baka taɓa tsammani ba, sai ka ce to bari ka sai waɗansu kaji guda biyu ka je gida domin ka yanka a soya saboda mutanen gida su ji daɗi. Allah zai baka lada, Allah zai baka lada. Amma dai wajen suna ka ce za ka yanka komai girman zakara, ba zakaran Turawa ba ko na Rumawa ne, eh, ka ce za ka yanka shi a madadin wai aikin ibada, ba zai yi ba. To wannan shi ne. To wannan ruwaya ana Ibnu Dhabihaini, malamai da yawa suka ce hadisi bai inganta ba. Abin da ya inganta, wata rana a majalisa ana tattaunawa, majalisa Muawiya bin Abi Sufyan, ana tattaunawa, sai aka ce wai a cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim alaihi salam, wai wane ne aka yi yunkurin yanka shi? Wasu suka ce Annabi Ismail, wasu suka ce Annabi Isaka. Kun san su Yahudawa sun dage Annabi Isaka ne, duk abin da suka canza cikin littafansu kenan. Su sun ce Annabi Isaka ne saboda mai suna neman daraja ne da ɗaukaka, don hakan daraja ce da ɗaukaka. Ba domin Annabi Ismail yana da daraja a wajen Allah ba, za a turo wani a ce a turo mala'ika a ce wa fadainahu bi zibhin azim? Ba domin mahaifin annabi yana da daraja ba, da har za a zo a yi ƙuri'a a ce an fanshe shi da raƙuma 100, da Allah sai bari a yanka shi. Ina fata an gane. To amma saboda darajarsu da martabarsu sai Allah tabaraka ta'ala ya bar su, saboda akwai abu da zai faru nan gaba. Duk wannan ana kimfiɗa ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yasa Yahudawa suna son su rikita tarihi, shine aka ce musulmi kar ku yadda. To ana cikin tattaunawa sai Muawiya yake ce musu a'a, ai akwai wanda ya ba da hadisi. Wata rana manzo Allah yana zaune, sai wani mutumi daga ƙauye, balaraben ƙauye sai ya zo. Da balaraben ƙauye ya zo sai yana cewa ya manzon Allah, fari fa yayi yawa, rashin ruwa yayi tsanani, dabbobi sun rasa abinci, mutane ma sun rasa abinci, ana neman halaka. Saboda haka a matsayinka, sai ya ce yabna zabihain, ya ce ya kai ɗan waɗanda aka yi yunƙurin yanka su guda biyu, kana da kusanci zuwa ga Allah, ka roƙan mana Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana sassauci. Ya ce to azzabihaini din, ai annabi zuriyarsa ba Annabi Isaka ba ne, Annabi Isma'il ne zuwa Annabi Ibrahim, haka ne ya sa makaranta a baya. Sannan kuma wannan ya tabbatar cewa lallai mahaifin annabi shine abin yanka na biyu da aka yi yunkurin yanka shi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi. Da wancan ruwaya an ce saboda hanyoyi daban-daban ana ganin ruwaya yabna zabihaini da ya kirari ma annabi ya faɗa masa wannan babu laifi, tunda shi annabi ne, manzo ne, ba zai abin nan ba. Amma wani lokaci kirari akwai matsala. Yanzu kafin a zuwa ya za a kira mutum a ce ai doktan doktoci, Farfesa kaza kaza kaza.
Sai ka gama zuga Alaramma, ka ce gwani, wallahi sai ya zo karanta suratul Fatiha sai ya manta wata aya. Haka kawai sai Allah ya jefa masa jarabawa. Yanzu a ce gwani a Alkur'ani ya zo, Fatiha ta gagare shi. Ko za a ƙasar nan an yi wani babban mutum aka ce a rufe taro da abin nan, da ya tashi sai ya gagara karanta Fatiha. Ko ba yi ba? Kuna ganin cewa bai iya suratul Fatiha din ba ne? A'a, ya iya suratul Fatiha. Amma kawai da aka zo kawai sai ya gagara karanta suratul Fatiha. Sai daga baya da aka zo aka samu canjin mulki, sai wasu suka fasara suka ce, eh, dama ya fin da ya sa ya gagara karanta suratul Fatiha, an gwada cewa talankwashe ne ba ta mike ba. Kuma abin da ya faru kenan. Shi yasa wani lokacin sai an gama zuga ka sai ka hau, sai Allah ya sa wani mala'ika ya zamar da kai, to ai kaga babu. To musamman irin masu gabatarwa ɗin nan. Ina fata dan masani kaji. To a rinka yi ana karawa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na واختار عبد المطلب لولده عبد الله. To da wannan kadiya, wannan matsala ta zo ta wuce, sai Abdul Muttalib ya zaɓa ma ɗansa Abdullahi Amina, ya aurar masa da Amina. Kun ga ba shi je neme ta ba. Kakanninmu da iyayenmu, sun ka bincika irin masu shekara 70, 80 ɗin nan, sai ka samu matayensu na farko ba su suka nema ba, kawai daura musu aka yi. Kuma sai ga an zauna salin alin babu rikici, an samu ‘ya'ya ma masu biyayya, wanda ka je ka nemo ta kuma tana ta gasa ka. Ka zo wajen karatu baka Allah Allah a taki, don baka Allah Allah a taki za mu kwana ne? Ai ba za mu kwana. Duk yadda aka yi za mu taki. Za ka je ka ci karo da abin da ka zaɓa. Ya za ka ce a yi taka tsantsan. Saboda haka Abdulmuttalib ya nemi wato auren mace Amina matsansa Abdullah. Amina ɗin bintu Wahab bin Abdulmanaf bin Zuhra bin Kilabi. Nan ma inda suka haɗu da zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan. Sai dai su wannan daga ƙasa sun zauna a birnin Madina. Wa hiya yawma idhin tu'addu, a wannan lokaci ko a wannan zamani ana lissafa ta afdalun ra'atin fi Quraish, tana daga cikin mata masu daraja cikin Qurayshawa, nasaban wa mawdi'a, wajen dangantaka da kuma inda take zaune. Don saboda dangantaka yana da muhimmanci wani lokaci, amma yanzu saboda kusan an yi yawa ba a cika bincika irin wannan ba. Amma ana son a san mace wane ne mahaifinta, wane ne kakanta, yaya zuriyarsu suke, ina take zaune. Saboda wani lokaci wajen zama yana bambanta tarbiyya. Yana bambanta tarbiyya. Wa abuha, kuma ita Amina mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, mahaifinta sayyidu Bani Zuhra, shine shugaban kabilan Banu Zuhra, nasaban wa sharafa, wajen dangantaka da daraja. Saboda haka yar manya ce. Fa zawwajahu biha, aka hada musu aure. Fa bana biha Abdullahi fi Makka, Abdullahi kuma ya sadu da ita a Makka, wato ta tare kenan kamar a takeice. Wa ba da qalil, bayan waɗansu watanni, arsalahu Abdul Muttalib ila Madina, sai mahaifinsa ya tura shi birnin Madina, yamtaru lahum tamra, domin ya sayo musu, ya samo musu dabino. Kun ga daga nan fa zaka gane in kana son ka samu lafiyayyen dabino ko dabine masu kyau, to birnin Madina ne, ba Makka ba. Amma me yasa ake samu a Makka? Saboda daukowa ake ya kawo gani. Amma yanzu zaka je Makka ka ga lambun dabino, sai dai Madina. Musamman ma irin ajuwa, ajuwa ɗin nan da baya yi a ko ina sai a birnin Madina.
Ko ka zo da ƙwallon Najeriya ka kai Jigawa, ka je ka so shuka a Jigawa, ba zai fito ba, sai dai fito wani iri daban in ka yi dace. Ana samun waɗansu ƙwallaye, waɗansu dabinan na can sukan yi a nan, kuma har ka ga da bambanci, ko suna da daɗi ko suna ba da sha'awa. Saboda haka birnin Madina garin dabino ne da sauran birane. In kana so ma ka je ka saya a gonan dabino, to za a kai ka gonan dabino din, ka je lambun dabinon ka saya a wajen. Amma da yake Makka ta zama babban birni, kuma kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata cikin Qur'ani, ‘ya'yan itace ko ina ana kaiwa, ke yasa hatta goriba za ka samu a Makka. Tun daga yara suna sayan goriba, menene a cikin goriba? Wani lokaci kai ma ka tuna yaran ta ka ce ma yaran nan, ku bani dan gwaguya. To da Allah, in ka ci goriba, menene riba? Wani irin vitamin ne ko mai amfaninsa? Eh, to amma hatta goriba da kake gani za gani a Makka ana sayarwa. Sai dai na lura kamar goriban su goriba ce mai ɗaci hakan nan, saboda magani. Su sun ɗauke shi a matsayin magani ne. Ko da yake mu ma goriban namu duk bauri ne da abin nan, kafin ka samu goriba irin na da yana da wahala, tunda asalin goriban da ta nuna tana da zaki. Kuma asalin goriba dama sai abin nan saidul arim ne wanda muka ambace shi a can baya, laqad kana li sabayin fi maskanihim aya, wanda Allah ya ce fa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn har zuwa ƙarshe. To a ciki har da goriba aka canza musu. To amma in ka je ba za ka ga bishiyoyin goriban a Makka ba, ma za ka gan su birjin. Kana fitowa daga masallaci za ka ga goriba kan hanya ana sayarwa. To balle kuma sauran kayan marmari. Na don haka an tura shi birnin Madina domin ya auno dabino. Wani abin mamaki, fa mata biha, sai Allah ya karɓi ransa a birnin Madina. Don haka mahaifin Annabi ya bar duniya, ya bar mahaifinsa, ya riga mahaifinsa barin duniya. Wakila, amma wani tarihi aka ce bal kharaja tajiran ila Sham, ya fita harkokin kasuwanci zuwa ƙasar Sham ne, fa aqbala fi iri Quraish, sai ya fiskanto wajen dawowa cikin fataken Quraishawa. To kuma suka dawo za su zo su biyo ta birnin Madina, hanyar su kenan. Fa nazala bil Madina wa huwa maridun, ya sauka a birnin Madina bai da lafiya, ba zai iya tafiya ba, ya ce bari ya huta. Tafiyan kilomita wajen 400 da wani abu ko 500, bai da lafiya, ya ce bari ya huta. Ashe nan Allah ya kaddara zai bar duniya. Fa to fiye biha, sai Allah ya kaddara sa a birnin Madina, mahaifin Annabi. Wa dufina fi darin Nabigatil Ja'di, aka bizne shi a gidan Nabigatul Ja'di, gida ne wanda yake shahararre a wancan lokaci, amma yanzu babu. Eh, me yasa waɗannan wurare kusan aka neme su aka rasa, in wanda irin su Baki da sauransu? Saboda kada mutane su koma masu bautan kabaruruka. Yana daga cikin abin da musulunci ya kuma tauhidi yake yaka. Duk wanda yake cikin kabari ba zai iya yin maka komai ba. Don da zai iya yin maka wani abu, wallahi ba zai yarda da mutuwa ba. Eh, don ba wanda yake son ya mutu. Komai tsananin rashin lafiyar mutum, idan ya zo yana ce shi ma da ya mutu, da ya huta, wallahi da mutuwan za ta yi sallama, za ta yi masa sallama, ya tabbatar mutuwan ce in ta ɗauke shi ya tafi kenan. Firget za ka ya tashi. Ai mutuwan ba ta da daɗi. Annabi ya faɗa, ya ce ko mutumin kirki ne sai ya sha wahala, saboda gumin goshin nan sai mutum ya yi. Innal mu'mina yamutu bi aql jamil, da gumin goshi, saboda akwai wahala. Yasa wata ruwa ya ce aksiru zikra hadhihi lazzat, saboda ba ta da daɗi. Inda za a baka option, za ka so a ce ka daɗe. Wani annabi daga cikin annabawa Aka ce an baka shekara 100, ya ce ya masa kaɗan. Ya ce ya Allah, yana neman ƙari. Sai Allah ta'ala ya ce to duk abin da kake so a ƙara maka za a ƙara maka. Sai ya ce to amma kuma yana da tambaya guda ɗaya. Aka ce menene? Ya ce in aka yi ta ƙara mun, aka yi ta ƙara mun, ina har aka abin da aka ce a'a, akwai lokacin da za ka mutu. Ko an ƙara maka, an ƙara maka, akwai lokacin mutuwa. Ya ce a inda akwai lokacin mutuwa garan haƙura da ɗarin farko. Eh, ya fi mun sauƙi. Walau ita alfan thumma alfayn ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. To Allah ta'ala ya karɓi ran mahaifin annabi a birnin Madina, kuma an bitne yake a gidan annabi ga alja'ali. Akwai annabi ga tuzubiyani, akwai annabi ga tujadi. Eh, wannan kar mu shiga cikin mawakan Larabawa su ne. Walahu izzaka, a lokacin mahaifin annabi yana da 25 sana, shekara 25 kacal. Shekara 25, kun ga bai daɗe ba duniya. Yana saurayi kenan. Saurayi ne shekara 25 ko? Sai daga shekara 25 zuwa nawa? Zuwa 40 shine saurayi. Yana shiga 40 kuma ya zama kwarijo. Menene kwarijo da Hausa? A ina. Dun ba za a ce ya zama tsoho ba. Eh, na to sai dai mu ce ya fara shiga abin nan din dattawa ko? Eh, saboda dan shekara 40 dai ba za ka ce masa yaro ba, amma 35 kana ce ja daga nan yaron nan. Eh, amma ya kai 40, to wannan fa ya je tsaka-tsaki. Daga 40, 50, 60, to masu wuce 60 ba su da yawa. In kuma ka je 70, yawa ka yi ritaya, kana karɓan abin ritaya ka, to ka ƙara istighfari, ka haɗa sawa'un faishonka ya fito ko bai fito ba, sawa'un garatutinka ya fito ko bai fito ba, kar ka yadda ɓacin rai ya nemi da hawan jini su halakar da kai saboda garatutinka ya ki fita. Eh, na'am. To kun ga mahaifin annabi yana da shekara 25 ya bar duniya. Wa kanat wafatuhu qabla an yulida ko an yulada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Mutuwansa ba kafin a haifi annabi ne ko kafin ya haifi annabi. Don akwai tarihin da aka ce annabi yana yaro, yana jinjiri. Waɗansu suka ce yana ciki mahaifinsa ya bar duniya. Wasu suka ce sai da aka haife shi yana jinjiri ɗan watanni, bai shekara ko bai wuce shekara ɗaya ba ya bar duniya. Wa bihi yaqulu aktharul mu'arrikhin, mafiya yawan malaman tarihi suna ce annabi yana cikin mahaifiyarsa Amina mahaifinsa ya bar duniya. Kaga maraici kenan. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shin ban same ka yatiman maraya ba? Shin bai same ka maraya ba? Ba same ka maraya ba, aka maka matattara, Allah ya maka matattara. Alam yajidka yatiman? Eh. Wakila aka ce bal tufiya ba da maulidihi bi shahrayn aw akthar. Aka ce mahaifinsa ya bar duniya ne bayan an haifi annabi da watanni 2 ko sama da haka. Walamma balaga na'yuhu ila Makka, yayin da labarin mutuwansa ya kai Makka, rasatu Amina bi arwa'il marasi, sai matarsa Amina sai ta masa wadansu abuya. Su Laraba suna da wani abu guda, idan mutum ya mutu in suna son su tuna da shi su abin nan sai su masa rasa. Rasa waɗansu waƙoƙi ne domin su gwada martabansa da alhini da baƙin cikin rabuwa da shi. Wannan shine rasa, shine sai masa waɗannan waƙoƙi. Kala ta ce afa janibul bataha'i min ibn Hashim وجاور لهدا خارجا في الجماغم دعته المنايا دعوة فأجابها وما تركت في الناس مثل ابن هاشم أشي تراه يحملون صريره تعاوره أصحابه في التضاحم فإن تك قالته المنايا وريبها فقد كان ميطاعا كثير الترحم.
Da aka zo aka ce ai mijinta ya bar duniya, ta ce Allah sarki. A fa janibul batahai, ta ce gefen filin Makka ya yafe mijina da ba kawo gawansa aka bizine shi a gefen Makka ba, ko da bai mutu a Makka ba. Albataha shine filayen Makka masu ƙananan duwatsu masu tsakonkwani. Mene bin Hashimin, wato wannan wuri ya yafe ɗan Hashim. Mene bin Hashimin, kun ga Abdullahi bin Abdul Muttalib bin wane ne? Bin Hashim ne, amma sai ta haɗa ki da kakansa, ta tsallake sunan mahaifin. Wasu masu fassara irin masu sharhin adabi ɗin nan suka ce akwai kunya ne akan ta ambaci sunan mahaifin. Yanzu haka daura maka aure da mace sai ta kira sunan mahaifinka gaba da, kamar yadda kai ma bai kamata ka kira ba. Don ka kira sunan mahaifinka mun baka da kunya ne. Eh, akwai wannan girmamawa. Wajawara lahadan, ya zama makwabcin kabarin lahadu, kharijan, a waje can wajen Bataha, wajen Makka, fil gamagami, a nannaɗe. Algamagim shine abubuwa da aka nannaɗe mutum na likkafani, ga likkafani ga kabari. Da atul manaya, mutuwa ta kiraye shi, da a watan kira ɗaya fa ajabaha, sai ya amsa. Wato ba lokacin mutuwansa ba kenan. Eh, in wani lokaci idan yaro shekara 20, shekara 25 ko shekara 40 ma, sai ka ji waɗansu je jaje suna ce a muna tsananin bukatarsa ba lokacin mutuwansa ba. Wannan ba kuskure ba ne. Eh, in aka ce ba lokacin mutuwansa ba, ai ba masa tsammanin mutuwa ba. Amma kaga mai 65, mai 70, aka maka lahu. Eh, na'am. Fa ajabaha wa ma tarakat fi nasi, kai mutuwa bata bari ba cikin mutane mislab ne hakimin, a ce yanzu misalin dan Hakim ma bata bar shi ba, ta ɗauke shi. Ita kuma mutuwa haka take, wallahi ba ruwanta. Wani sai yana cikin kirkinsa, mutumin kirki ne, mutuwa sai ta zo ta ɗauke shi, ta bar maziyaci yayi ta damin. Ra'aytu al-malaya qatta ashwa'a man tusib tumit wa man tuqti yu'ammar fa yuhrami. Yace na ga mutuwa yadda take zuwa, qatta ashwa'a. Qatta ashwa'a shine makauniya ce. Eh, Larabawa suna da raƙuma, raƙuma masu abin nan, mu raƙuma ta makance kawai ko ina take shiga, shine suka kwatanta mutuwa da raƙuma makauniya, kafa ashwa'a. Ita kawai lalume take cikin duhu ko kuma kawai shiga take yi. Kuma haka ne, la tatikum illa, eh, ai kaman kiyama ce. Kafa ashwa'a man tusib, duk wanda ta same shi ta tafke shi tarab, to metu kashe shi za ta yi. Kuma ba kuskure ba ne, ita haka Allah ya yi ta. To almanaya kun ga mutuwa kenan, a nan mata ambaci almanaya. Ashiyata ta ce yammacin da rahu suka yi yammaci, yahmiluna sarirahu, suna ɗauke da gadon samakaransa. To, a sarir gadon makara idan aka ɗauke shi, sannan ana kiran annash shi ma makara. Ok, da zan kawo wani bayani ne, na ga daibatin ne kuma lokaci yayi. Yahmiluna sarirahu ta'awarahu ashabuhu, abokansa da mutanensa ta'awarahu sun kewaye shi. Yanzu idan aka zo da gawa a cikin makara, suwaye suke ɗaukowa daga cikin gida? Idan aka zo aka ajiye shi a wajen sallah, suwa suke ɗaukan gawa? Lokacin da babu motoci ana kaiwan gawawwaki makabarta da kafa, za ka samu masoyansa su suke ɗaukansa, shi ne asabu fitazaru, a cikin cunkoso. Eh, saboda su mutane mu suna da wannan ƙoƙari. Wallahi wani lokaci zai ga hadda dan wiwi wa yana ƙoƙarin za a ɗauki abin nan. Ai kan ku yadda ku bar dan wiwi ya shiga cikin kabari, wai shi zai riƙe gawan ku ya sake a kabari. Dan wiwi.
Ba mamaki sai ya je sai ya rinka jin wani wi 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 aka sai ta faɗa. Ana ce bismillahi wa ala millati rasulillah. Shi kuma yana wi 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 ya ajiye a cikin kabari. Suna da wannan ƙarfin halin. Yan shaye-shaye wallahi suna da wannan ƙarfin halin. Ka gansu sun zo ko ina sun mamaye. To akwai inda za ku ba su su yi abin nan don kar ku kore su su zama rikakkun yan iska. A ringa da dan jawo ku. Amma shi sai ka samu shi mai shaye-shaye wallahi yana zuwa sai ya shiga kabarin ya ce ku miƙo shi. Ai kar ku yadda. Wani ya ce ya zare masa ido ya ce fita. Ai an fi son makusantan mamaci su shigar da shi cikin kabari saboda me? Saboda za su yi ta masa kyakkyawan addu'a. Za su yi ta masa kyakkyawan addu'a. Sai dai na lura idan zaman bariki aka yi za a ce ina abokansa da me, sai ga kowa yana baya, saboda da duk iskancin su tare suka yi. To shi yanzu ya yi gaba, shi wannan yana shirin tuba. To ku ce masa ya zo ya shiga kabari wani abu ya riƙe kafansa a cikin kabari, ai ba zai yadda ba. Sai ga ana cewa ne yadda muka san ka bacci ne yake raba ku, ce a ya ce ina ƴaƴansa su za a fara yin gizawa. Allah kyauta. Na'am. Fa in taku galatul malaya. To idan har ya kasance mutuwa ta zo kamar ta yaudare shi ta ɗauke shi wa raibuha da alamu na mutuwa, to faqad kana mita'an kaseerat tarahumi. Hakika ni dai mijina ya kasance mai yawan kyauta ne, kasirar tarahumi, mai yawan tausayi ne. Waɗannan sifofi guda biyu suna da muhimmanci. A can baya mun karanta larabawan suna son daraja, sukan kallafa makansu yawan kyauta. Mutum abin da yake da shi kenan ma zai ɗauka ya bayar. To da muna fassara da mutanenmu na kauye, mutanenmu na kauye yanzu da za a ce misali kaddara mu tafi yayo, za mu je ziyara, za mu kwana mu sauka a gidan wani, zakaransa guda ɗaya zai sa a yanka mana. Zakaran kenan guda ɗaya zai sa a yanka mana. Mu ko mutum ya hani an mariya, kuma da safin da za a tashi wallahi ba zai gwada muku wani abun nan ba, zakaransa guda ɗaya ya ɗauka ya yanka. Amma yanzu mutum yana da zakaransa guda ɗaya ba ko ma sai ce da Allah kai zakaran makwabta a ji a ɓoye shi, saboda kar ba ko ya ji kukan zakaran ya yi tsammanin za a yanka masa, to babu tsammani, an yanke masa tsammaninsa. Kuma kasirar tarahum wala ana son tausayi, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Na'am. To ga wani bayani fa. Wa jami'u ma khallafahu Abdullahi khamsata ajma. Duk abin da Abdullahi ya bari na dukiyarsa raƙuma guda biyar ne kacal. Wa qita'ata ganamin, da waɗansu yan dabbobi kanana amma ba faɗi adadin su ba. Wa jariya habashiyya, sannan kuma da ainihin baiwa yar ƙasan Habasha, ismuha Baraka, sunanta Baraka. Wa kuniyatuha, wato alkunyanta Ummu Ayman. To ya fitar mana da wannan bayani ne saboda akwai labari akan ta a gaba. Wa hiya hadinatu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, ita ce mai rainon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan. To tunda mun yi bayani dangane da mahaifin annabi a taƙaice, to yanzu kuma bari mu shiga al-maulidu wa 40 aman qabla an-nubuwwa. Yaya aka haifi annabi tunda mahaifinsa ya rasu ya bar matarsa da ciki, da cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine al-maulid. Ya aka haife shi wa 40 aman qabla an-nubuwwa, da shekaru 40 kafin annabci. Ya ɗabi'un annabi suka kasance da halayensa, shine darasinmu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.